سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام.
Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Talata, 6 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan uku miladiya 2023 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Mun taru don ci gaba da sauraron karatun Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni da hukunce-hukunce da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta nawa? Za mu tashi aya ta 275. Bismillah alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان، إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Barakallahu fik. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Waɗanda suke cin riba ba sa miƙewa sai miƙewa irin ta wanda shaiɗan ya bige shi da ciwon hauka farfadiya. Zalika bi annahum qalu laysa zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Hakan zai faru da su ne a sanadin su sun ce, to ai kasuwancin ma kamar riba ce. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ko ya halasta cinikayya kasuwanci, amma ya haramta riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Duk wanda wa'azi da tsoratarwa da kira da tunatarwa suka zo masa, fantaha, sai ya hannu ya daina yin ta'amuli da riba, falahu ma salafa. To dukkan abin da ya wuce a baya na dukiyar da ya tara ta hanyar riba, wannan Allah ya bar masa nasa ne. Wa amruhu ila Allah, amma al'amarinsa kuma yana ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa man ada, wanda ko ya koma harkar riba bayan an yi masa wa'azi da tunatarwa, fa ula'ika ashabun nar, irin waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, kuma su masu dawwama ne a cikin wutar idan sun shige ta. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Malaman tafsiri suke cewa wannan ayar idan aka kalle ta, dangantaka da alaƙarta da ke tsakaninta da ayoyin da suka gabata, ayoyin da suka gabata Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci nagartattun bayinsa waɗanda suke fitar da dukiyarsu su ciyar da ita don neman yardar Allah, waɗanda suke bayar da zakka, waɗanda suke bayar da kyauta, suke bayar da sadakoki, suke sadar da duk abin da ya kamata a sadar ta hanyar biƙawa, suna ba mabukata, suna baiwa dangi makusanta a cikin kowane irin yanayi da hali. Allah ya yi bayanin irin waɗannan mutane, sai ya yi bayani kuma ya fara bayani game da abin da yake kishiyantar wancan ɗin. Sai ya fara magana akan masu cin riba, masu cin dukiyar mutane ta hanyar cuta da yaudara da ha'inci da maguɗi, masu cin dukiyar mutane ta hanyar yin amfani da shubuhohi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara bayani a kansu, ya ce allazina ya'kuluna riba. Wannan munasabar babban malamin tafsiri al'allamatu Ibn Kathir shi ya kawo a cikin tafsirinsa. Allah Maɗaukakin sarki da ya ce allazina ya'kuluna riba, a nan malaman tafsiri suke cewa idan da Allah ya ce ya'kuluna ba ana nufin iya ci kawai a baki ba ne ba. Idan muka kalli tafsirin Ibn Juzai Al-Kalbi At-Tashil li Ulumi Tanzil, yake cewa abin da Allah yake nufi a nan da ya ce allazina ya'kuluna riba, to yana nufin waɗanda suke amfana da dukiyar riba ta kowace irin fuska cikin fuskokin amfanuwa da dukiya. Wannan fuskoki ɗin ta hanyar ci ne, ko ta hanyar sha ne, ko ta hanyar tufafi ne, ko ta hanyar samar da matsuguni ne, ko ta hanyar samar da abin hawa ne, ko kuma ta wata hanya cikin hanyoyi da ake bi don a amfana a ci gajiyar dukiya. To me yasa Allah ya yi amfani da kalmar ya'kuluna? Anan kuma babban malamin tafsiri Al-Allamatu Al-Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, a tafsirinsa yake cewa Allah ya ce ya'kuluna ne domin idan dai akwai dukiya, to hanyar da aka fi kashe wannan dukiyar wacce take ta lalura babu kamar hanyar cin abinci. Shine abin da yake lalura ne, dole sai da shi zaka rayu. Sauran kuma ko babu su mutum na iya rayuwa, sai dai rayuwar ta zama ba daɗi. To tunda dukiya, kashe dukiya a hanyar abinci babu makawa, ya sanya Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da kalmar al'aklu, amma abin da ake nufi alintifa'u. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Waɗanda suke amfana da dukiyar riba, to su la yaqumuna, ba za su tashi ba, ba za su miƙe ba. Sun kwanta ne bare su tashi su miƙe. Malaman tafsiri suka ce a nan wurin akwai tafsiri iri biyu. Tafsiri na farko wanda shine mafi galibin malaman tafsiri magabata suka tafi akai, suka ce ana magana ne akan tashi daga kaburburansu a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi alkiyama. Su idan aka tashi mutane, to su ba za su iya tashi ba kamar yadda kowa yake tashi. Dan Allah ya gaya mana yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun. Ashe tsarin yadda kowa zai fito daga al-ajdath jam'i ne na aljadas, aljadas kuma shine alqabru. Ranar da mutane kaburburansu za su buɗe, su kuma su fito sira'an, za su fito ne a gurguje, a gaggauce, cikin sauri da gaggawa, haka za a riƙa fitowa daga kaburbura. Mun gane wannan jama'a? To amma waɗanda suka rayu a duniya suna ta'amuli da riba, su ba za su iya yin wannan sauri ba. La yaqumuna, su ba za su iya tashi ba, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass, sai kamar yadda wanda ya farfado daga farfadiya yake miƙewa. Yaya yake miƙewa? Wanda shedan ya shafe shi da farfadiya, ya taba shi da ciwon hauka, idan ya tashi tafiya ya yake yi? Anan ne al'allamatu as-saidi, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce yadda za su tashi, za su tashi ne kamar a buge cikin maye, suna tangadi, ba su san ina suke dora kafarsu ba. Domin wanda ya shiga cikin irin wannan fagauniya na bugun shedan, na shafar aljannu, idan ya tashi tafiya irin yadda yake tafiya kenan, yana tafe yana magagi, yana tafe yana tangadi, babu, bai san ina ya fito ba, bai san ina ya dosa ba, bai san ina za shi ba. Mun gane wannan jama'a? Waɗanda suke ta'amuli da riba a gidan duniya, a haka za su tashi in an tashi mutane ranar tashin alkiyama. Idan suka tashi fitowa daga kaburburarsu, a haka za su fito. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Wannan tafsiri na farko kenan. Tafsiri na biyu, Malam Usaimin ya ce shi ne kuma tafsirin da mafiya yawan malaman tafsiri 'yan zamani suka tafi a kai. Wannan tafsiri na farko, mafiya yawan tafsiri na magabata shi suka tafi a kai, amma mafiya yawan malaman tafsiri na zamani su sun tafi akan cewa la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Su ba za su tashi ba face irin tashin da wanda shaidan ya shafe shi da hauka da aljannu suke tashi. To tashi din a ina kuma yaushe? Suka ce tashi daga inda aka zauna aka yi hada-hadar, aka yi ƙulla yadda za a yi a ta'amuli da dukiyar riba ɗin, yadda za a nemi dukiyar riba, yadda za a same ta, yadda za a tara ta. Sukan zama a haukace, sukan zama a rikice, sukan zama a firgice, babu abin da suke kallo, ba abin da suke hange sai wannan abin da za su samu na riba. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Ya ce wannan shi ne ake nufi, kuma mafiya yawan malaman tafsiri 'yan zamani akan wannan suka tafi. Ai innahum la yaqumuna inda ta'amuli bir riba, yake cewa su ba sa tashi a lokacin da suke ƙulla hada-hadar su ta riba, illa kama yaqumul masru'u, face sai kamar yadda wanda shedanu suka bige shi ya faɗi ya suma, idan ya tashi farfadowa irin farfadowar da yake yi, to su ma haka za su taso. Li'annahum wal iyazu billahi, domin su ɗin nan Allah ya tsare mu, li shiddati shaghafihim bir riba, saboda tsananin shagaltuwansu da mai da hankalinsu da tattaruwan tunaninsu a wurin su ga sun ci dukiyar riba, ka annama yatasarrafuna tasarrufal mutakhabbiti allazi la yash'uru, kamar suna yin tasarrufi ne, suna yin wasu irin ayyuka ne, suna yin kai komo ne, kai komo irin ta mutakhabbiti. Mutakhabbiti shine wanda bai san halin da yake ciki ba, bai san abin da yake yi ba, in magana ya faɗa bai san me ya ce ba, Idan takawa yayi bai san inda za shi ba, mutakhabbiti kenan, ya bigi can, ya daki can, ya daki can. Irin yadda suke gudanar da mu'amalar su kenan. Malam Usaimin ya ce haka suke, li'annahum sukara bi mahabbatin riba, domin su a bige suke cikin maye, an bugar da su da soyayya da ƙaunar riba. Wa sukara bima yarba'unahu, sannan a bige suke cikin maye a sanadin irin wannan abu da suke gani na tarin dukiya cikin ƙanƙanin lokaci, su ga sun tara tarin dukiya mai yawa saboda wannan ta'amuli da riba da suke yi. Malam Usaimin ya ce wa humul khasiruna, su gani suke kamar riba suke ci, amma a haƙiƙanin gaskiya waɗannan mutane su ne alkhasiruna, su ne asararru, su ne taɓaɓɓu, Allah ya tsare mu, su suka faɗi. Fa yakunu alqiyamu huna fi dunya, kenan da Allah ya ce la yaqumuna, a tafsirin malamai 'yan zamani suna nufin a nan gidan duniya ake magana, ba a can gidan lahira idan za a fito daga kabari ba. Mun gane wannan jama'a, Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Malam Usaimin ya ce shabbaha tasarrufatihim al-ashwa'iyyah al-jununiyya al-mabniyyah 'ala ar-riba al-azim alladhi المبنية على الربا العظيم الذي يتضخم المال من أجل هذا الربا. Yake cewa a nan wurin Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta irin ta'amuli na rashin kan gado da waɗannan mutane suke yi, ta'amuli irin na hauka wanda aka gina shi akan riba, yadda suke ganin dukiyar tana bunƙasa, tana haɓaka, tana hauhawa, wanda a hanyar riba dukiya ba ƙaruwa take ba, tadakhumi take yi. In an ce tadakhum shine dukiyar ta taru ta cushe, irin cushewar da kasuwa za ta kulle, idan kuma ta kulle ƙarshe wannan dukiyar za ta dawo ta ci kanta. An gane jama'a, tadakhum kenan, irin yadda suke gani kamar dukiyar ƙaruwa take yi, to a zahiri ba ƙaruwa take yi ba, a tadakhumi take yi. Me ya jawo mata wannan tadakhumi din? Min ajlin riba, saboda riba. To haka nan suke yi, suke rayuwarsu. Allah ya sifanta su bil insanil masru'i, da mutumin da shaidanu suka buge shi suka make shi, alladhi la ya'rifu kayfa yatasarrafu, wanda yake cikin harkar bugun shaidan, bugun aljannu, shi ai bai san me yake yi ba. Wa hadha qawlu kathirin min almutaakhirina. Malam ya ce wannan shine zancen da yawa cikin malamai waɗanda suka zo na baya-baya 'yan zamani. Wa qalu, suka ce inna yawmal qiyamati huna laysa lahu dhikr. Ai a wannan ajeren giyan wannan ayar ko a siyakin ayar babu inda aka ambaci wani abu da ke da alaka da ranar alkiyama. Walakin Allah shabbaha halahum hina talab bihim ar-riba bi halil masru'i min su'i tasarruf. Sai dai Allah madaukakin sarki ya sifanta halin irin waɗannan mutane a lokacin da suke neman dukiyar riba da halin wanda shaidanu suka bige shi ya faɗi, irin ya wani irin tasarrufi ya zai yi idan ya tashi faɗuwan nan, yakan nemi katifa? Idan tsinin kwalba ne a wurin akanta zai faɗi ko ba akanta zai faɗa ba, ko meye akan shi zai bugu, wanda farfadiya ya taso masa zai faɗi, a haka yake buguwa. Haka ne jama'a, to haka fa mai riba yake, su'ut tasarruf, rashin kan gado wurin gudanar da al'amari na gudanar da rayuwa, to haka suke gudanar da rayuwarsu, ba su san ina suka fuskanta ba, ba a san a ina za a fada ba. Malam Usaimin ya ce wa kullama kana al-insanu ashadda faqran kanu lahu ashadda zulman. Su masu cin riba, masu yin ta'amuli da dukiyar riba, duk lokacin da aka ce mutum yana cikin tsananin talauci da buƙata, to To su kuma a lokacin suka fi wasa wukarsu yadda za su yanka shi. Haka ne jama'a, iya matsuwarka iya yadda za su matse ka. Haka masu cin riba suke. Iya buƙatar ka iya yadda za su yanka ka. Fa yuksiruna alaihi zulma li faqrihi, sai su yawaita zaluncin da suke sawa a kansa saboda talaucinsa, bainama haluhu taqtadi rafa, a daidai lokacin da halin wannan bawan Allah yana hukunta a tausaya mishi, a ji tausayinsa mafi tsananin tausayi. Mun gane wannan jama'a, amma su sai su wasa wuka wa takhfif, irin halin da yake ciki hali ne da yake hukunta a sauƙaƙa masa. Lakinna ha'ula'i zalamatun laysa hammahum illa aklu amwalin nasi, sai dai waɗancan azzalumai ne, laisa hammahum illa aklu amwalin nasi, ko laisa hammuhum illa akla amwalin nasi, ba su da wani buri a gabansu face su ci dukiyar mutane. Duk wanda yake ta'amuli da riba zaka same shi haka yake. Allah ya tsare mu. Akwai mugun san kai, akwai muguwar haɗama, handama da babakere. Yanzu lokacin da aka ɗauko maganar canjin kuɗin nan, an yi yunwa, halin kowa ya bayyana ko ba a yi ba? Haka ne jama'a. Sai mutum kawai ya je shi yana da hanya a banki, manajan abokin shi ne ko wani ne daga cikin makusantansa ko ɗan uwansa ne, sai ya je shi yana da hanyar da za a ba shi sababbin kuɗi. Haka ne? Idan ya zo da su sai ya ce shi yana da POS. Wasu ma da manajojin bankin suke haɗa kai, a haɗa baki, a ba shi miliyan 5 zai zo da ita. A kowace 100,000 sai ya a kowace 100,000 sai ya cire maka 20,000. In ka yarda a yi. Idan ya ga ka ce ba damuwa, ba ni ba ni ba ni, sai ce nawa kake buƙata? Ce miliyan 1. Kaga yana da 200,000 kenan ko? Ce gaskiya 500,000 za a samu. Shi kenan abin da ya rage 500,000. Ba ni ba ni, a bashi 500,000, shi kuma ya ba da 600,000. Haka ne? Ce amma akwai wani abokina nan baya, na ga kaman yana da cash, amma shi nashi gaskiya kowane 100,000 25,000 ake badawa. Ce ina buƙata ne, karɓo min. Ce to shi ma fa Allah ya sa a samu da yawa. Ba haka ake yi ba jama'a? To ina dukiyar take da aka karɓa wannan? Shi fa yana da tsofaffin ne, ga su sun zama mishi kaya, suna neman su zama kaya. Shi kuma wannan yana da hanyar da zai samo sababbin, ya samo, kuma yana da hanya cikin sauƙi da zai je ya shigar da tsofaffin a banki. Me zai sa ai canji kuɗi da kuɗi iri ɗaya sannan a ɗora riba, a ɗora wani abu? Wannan shine ainihin riba gangariya, ribal fadli kenan, wanda za mu je in Allah yarda. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imaninmu. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Su ba sa miƙewa sai face irin yadda wanda shaiɗan ya buge shi yake tashi. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Me ya ja musu wannan? Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Hakan ya same su ne a sanadin su sun ce ne wai innamal bai'u mithlu riba. Ai harkar cinikayya da kasuwanci ai ita ma kamar ribar ce.
An gane? An gane abin da ke cikin wannan kwa? An juya ne cewa za a yi ai ribar ma kamar kasuwancin ce. Yanzu wanne ne asali, riban ko kasuwancin? An ce haka. To sai suka ce ai harkar kasuwancin shi ma kamar ribar ce. Yanzu wanne ne suka mayar asali? Ribar ce suka mayar da ita asali, kasuwancin shine mai kamar riba. An gane jama'a? To tunda suka yi haka shine sai Allah madaukakin sarki hankulansu da tunaninsu ya jirkice. Nan mu duba Sa'adi ya ce tunaninsu da hankalinsu ya goce, ya karkace. Sai Allah madaukakin sarki ya mu'amalance su irin mu'amalar da ta dace da su. An gane? Tunda su sun kasa hawa saiti, a gane ma wanne ne asalin, wanne ne zowo a cikinsu, wanne ne na asali. Kasuwanci shine asali, amma suka juya ko dai saboda harkar ribar ta rufe musu ido ko kuma saboda isgilanci. To da suka yi wannan sai Allah ya jirkitar da kwakwalansu, su ma sai suka zama idan suka tashi ranar tashin alkiyama haka za su tashi kamar wanda shedanu suka bige shi da hauka. Haka ma a gidan duniya idan suna yin wannan harkar, suna yin ta ne irin harkar wanda aljannu suka haukata shi, bai san gabansa ba, bai san bayansa ba, yake haram yake haram. Daga lokacin da aka ce mutum idansa ya rufe shi ta kowace hanya shi dai ya tara kuɗi, to wannan gara rayuwar dabba da tasa. Domin ita dabba ba a ce mata yi bari ba, ita dabba ba a sanya mata hankali ba, ita dabba ba a ɗora mata shari'a ba. Kai ko duka an sa maka wannan. Idan neman duniya zai sa duk hanyar da kake ganin zaka same ta zaka bi, ko da ta hanyar cin riba ne, ko da ta hanyar yin amfani da sunan wasu ne don kai ka ci dukiyar mutane, ko da ta hanyar yaudara ce, ko da ta hanyar ƙarya ce, ko da ta hanyar ha'inci ne, ko da ta hanyar cin amana ne, to wannan tsakaninsa da dabba gara dabba da shi. Allah ya tsare mu. Kar mu yadda mu ɗauki irin wannan ɗabi'a, ba ta haifar da ɗa mai ido. Kuma wallahi duk irin wannan harkar da kuke ji ana yi, ko me aka tara komai faɗi da yawansa, na rantse muku da Allah baya yin karko. Za mu je abin da Malam Usaimin ya faɗa a gaba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Wa ahallallahu al-bai'a, sai Allah ya mayar musu da martani. An jarabce su da wancan bala'in, ba sa tashi sai kamar wanda aljannu suka bige shi, yadda yake tashi haka za su tashi. Allah ya yi musu wannan domin sun ce ai kasuwancin ma kamar riba ce. An gane? Sai Allah ya mayar musu da martani. Raddin shine wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. To ai Allah ya halasta cinikayya kuma ya haramta riba, ya za a yi su zama iri ɗaya? An gane? Ashe ba ɗaya ba ne. Ta ina za mu gane ba ɗaya ba ne? Allah baya taɓa raba abu biyu iri ɗaya, kamar yadda baya taɓa haɗa abu biyu mabambanta ya mai da su ɗaya. Tunda ka ji Allah ya ce wannan halas ne, wannan haram ne, to ka sani cewa ba ɗaya suke ba, akwai bambanci. An gane? Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halasta kasuwanci, ya halasta cinikayya, kuma ya haramta cin riba. Wannan raddi ne ga zancensu da suka ce innamal bai'u mislu riba. Fa abtala Allahu hadhihi shubhata bima zakara. Sai Allah ya rusa wannan shubhar da abin da ya ambata. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih, wanda duk wa'azi ya zo masa daga wurin ubangijinsa. Da yana ta'amulinsa da riba, yana yin harkokinsa yadda ya ga dama, amma bai san cewa abin da yake yi ɗin riba ba ne. Yanzu sai ilimi na sanin hukuncin ya zo masa. An gane jama'a?
Sai wa'azi ya zo masa, irin wannan harkar da kake yi haramun ne, riba ce, ka bari. Fantaha, sai ya hannu, ya ji tsoron Allah ya bari. Falahu ma salafa. A nan wurin shi kuma Allah sai ya mai karamci, ya ce duk abin da aka yi na baya can aka karɓa aka tara ta hanyar cin riba, ba a ce ya je ya ƙona ba. Abin da ya gabata falahu, wannan ya riƙe kayansa ne, an bar masa. Wa amruhu ilallahi, al'amarinsa kuma yana ga Allah a rayuwarsa ta gaba. A nan malaman tafsiri suke cewa idan Allah ya san gaskiyar tubansa, to shikenan sai ya datar da shi, ko daga baya ba zai koma yin wannan aikin ba, kuma wancan zunubin Allah ya gafarta kenan. Idan kuma Allah ya san tuban bai kai bata kai zuci ba, tuban ƙarya ce, to Allah ya sani ba zai gafarta zunubin baya ba, sannan kuma a gaba ma Allah zai kama shi. Shine wa amruhu ila Allah. An gane? Wa man ada, wanda ko ya koma harkar hada-hada ta riba, fa ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, suna masu dawama a cikinta. Da wannan ne malamai suka yi bayanai, suka ce shin to cin riba kafirci ne? Idan ba kafirci ba ne, me yasa Allah madaukakin sarki ya ce fa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna, kuma babu wanda ke dawama a cikin wuta ya zan ba zai fita ba sai wanda yake kafiri ne ya mutu ba imani? Anan malamai suka yi bayanai. Bayani na farko, ai abin da suka ce innamal bai'u mislu riba, a nan wurin sun halasta haram ne. An gane? Domin Allah ya halasta albai'u ya kuma haramta riba, su suka zo suka akasta. A baya Allah zai karɓi hanzari da uzurinsu ne dan ba su sani ba, amma yanzu sun sani kuma suka koma suka sake maimaita wannan maganar. Yanzu mene hukuncin wanda ya halasta abin da Allah ya haramta? Shi yana sane Allah ya haramta, ya ce shi kuma ya halasta. Me hukuncinsa? Ya kafirta. Me hukuncin wanda ya haramta abin da Allah ya halasta, ya san Allah ya halasta da gangan yake jin shi kuma ya isa ya haramta, ya ce haramun ne, shi me hukuncin wannan haramta halas ɗin? Kafirci ne. Da wannan ne sai suka cancanci in sun shiga wuta Allah ya dawwamar da su a cikin wutan, ba za su fita ba. An gane jama'a? Wasu malaman tafsirin suka ce abin da Allah yake nufi a nan, fa'ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun, su ‘yan wuta ne za su dawwama a cikin wutar matuƙar sun halasta haram, sun halasta riba ɗin. Amma idan ba halasta ribar suka yi ba, to abin da suka yi sunan shi kabira cikin kaba'irai. Duk da cewa dukiyar riba musiba ce, ta'amuli da riba bala'i ne, Allah ka tsare mu daga wannan aikin. Kai ba ma riba ba, duk wata hanya da zaka bi dan ka ci dukiyar haram, wallahi ka nisance ta. Dole ka guji wannan hanyar, domin cin dukiyar haram tana lalata rayuwar mutum, tana kwashe albarka a ciki. Bala'in bai tsaya a kanka ba, yana iya bayuwa ya kai har zuwa ga iyalai da zuri'a da 'ya'ya da jikoki. An gane jama'a? Musibar bata tsaya a iya nan ba. Duk wata nama da ta ginu a sakamakon dukiyar haramun, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wuta ita tafi cancanta da dacewa da wannan namar. Sai an babbaka wannan naman an ƙone ta, koda mutum ya mutu da imanin da za shi aljanna. Mun gane jama'a?
Amma a yau a cikin al'ummar musulmi mutum nawa ne suke ƙoƙarin tantance hanyar da za su samu abin da za su ci? Ya zam suna ƙoƙarin su ga cewa su iya halas kawai za su ci. Mutum nawa suke wannan? Sai sa kurin rayuwar take a haka. Kullun jiya yau, gara ma jiyan da yau, ko ba haka ba ne jama'a? Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce lalle Allah madaukakin sarki ya umurci mu'minai da irin abin da ya umurci bayansa manzanni. Allah ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzannin Allah, lallai kulu min at-tayyibati, idan abin da za ku ci ku riƙa ci daga tsarkakakku na halas, wa'malu salihan, sannan ku yi aiki nagari. Inni bima ta'maluna alim, ni ina sane da abin da kuke aikatawa. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga irin tsaftatattu halastattun dukiyar da muka azurta ku da su. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, sannan ku gode wa Allah inda gaske Allah ɗin kuke bautawa. Malaman hadisi sun fitar da fiqihu mai yawa a wannan gabar na wannan hadisin. Suka ce da Allah ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, wannan yana nuna cewa in kaga Allah yana datar da kai ma zuwa ga yin ayyuka na da'a da alkhairi, to kana cin halas ne. Iya cin halas ɗinka iya yadda Allah zai datar da kai zuwa ga yin aikin da'a. Da kuma Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi. Iya kiyaye halas, iya yadda zaka iya samun daman godewa Allah akan ni'imomin da ya maka. Na'am, gwargwadon yadda kake cin halas, gwargwadon yadda Allah zai taimake ka ka riƙa gode masa akan ni'imar da ya maka. Zaka ga wani saboda yana kiyaye halas a wurin abincinsa da abin shansa da tufafinsa da gidan da zai zauna da abin hawan da zai hau da duk dangin nau'in amfanuwa da dukiya, yana ƙoƙarin kiyaye halas. Wannan idan ya tashi sai kaga a komai Allah yana datar da shi da abin da yake zai zama ya gode wa Allah a cikinsa. Muna ganewa? Sai kaga yana yin aiki na godiya. Amma wanda bai wannan, sai kaga Allah Maɗaukakin sarki a dukiyar ma Allah baya datar da shi yayin aikin da zai zama ya gode wa Allah. Da yawa muna gani muna ji, akwai waɗanda suna da tarin dukiya, amma dukiyarsu gaba ɗaya ko mafi yawanta tana tafiya ne a ci da sha da sutura da abin hawa. Wane yana sa sutura iri kaza, ni ma sai na sa. Wane ya gina gida iri kaza, ni ma sai na gina. Wane yana hawa mota iri kaza, ni ma sai na hau. Wane yana cin abu iri kaza, ni ma sai na ci. To yanzu wannan ɗin, shi wannan wanan da yake yi da kake son sai ka yi irin nashi, hakan yana nuna ya fi ka ne? Akwai wata alama da ke nuna cewa dan yana hawa mota kaza, yana da gida iri kaza, yana da iyalai iri kaza, yana da cin abinci iri kaza, yana sa tufafi iri kaza, yana da tarin dukiya iri kaza, akwai wani abu da ke nuna ya fi ka? Abin da zai nuna ya fi ka kawai shine in ya fi ka aikin da'a, in ya fi ka bin Allah. Amma kai maimakon ka jajirce kai kuma ka riƙe Allah, sai ka nemi dukiyar ko ta hanyar haram ce sai ka yi, dan dai yadda ake ganin shi ake cewa wane kaza, kai ma a ce yanzu irin wannan Ya gode wa Allah a dukiyar da Allah ya bashi? Irin wannan ne abin da muka karanta a baya, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Idan kun zo za ku ciyar da dukiyarku akan tafarkin Allah ne, sai shaydan ya rinka muku barazana da talauci, yana tsoratar da ku, in ka bayar zaka talauci, sai a matse. Wa ya'murukum bil fahsha'i. Amma idan harkar duniya ta zo, ko nawa ne za a iya kashewa domin dai a biya buƙatar kai ta duniya. Idan ka ga dukiyarka ta zama a haka, ka koma ka tuba wa Allah, hanyar da kake tara dukiyarka ka ƙara lissafi. An gane jama'a? Inda dukiyoyinmu fiyo muna samun su ta hanyoyi ne da suka dace, ta hanyar halas, wallahi da masallatanmu ba su yi bara ba. An gane? Amma idan ka zo masallaci, galibi za ka ga mutum ɗaya ne ko biyu ko uku, tsanani biyar ko 10, waɗanda suke iya rufe ido su kashe dukiyarsu don ci gaban masallacin da ɗagawansa da bunƙasarsa. Sauran fa, ko ba mai shi ne sai su? Eh? Ba mai shi ne sai su? Sauran fa, nakan ji mamakin an zo harkar addini ana cewa a kashe, wannan yana cewa sai dai kai kai, wannan yana cewa sai dai kai kai. An gane jama'a? Kaga bambancin mu da magabata kenan. Su magabata in aka zo da shi aka gaya min, ce ka gaya ma wani ne? A'a, ce to dan Allah kar ka gaya ma kowa. Ka bani sati ɗaya kawai nan za a yi. Haka magabata ke yi. Mu ko idan aka zo maka sai ka ce to ka gaya ma wani? Ko ba haka ba ne? Ka gaya ma wani? Wane fa nawa ya bayar? Wane fa nawa ya bayar? Haka ne? Wai idan an zo harkar addini sai mu riƙa ja da baya? Wani abin da zai baka mamaki da takaici, a wani lokacin ma har da mu kanmu masu cewa a yin. Idan an zo yi din, mu mun fi kowa zakewa cewa kowa ya fitar da dukiyarsa fi sabilillahi, a ciyar fi sabilillahi. Amma idan an zo ciyarwa fi sabilillahi, mu kuma sai mu mukus. To ba daidai muke yi ba, ko daidai ne ana ramma? Sarkin lada ne, daidai muke yi? To mu gyara. Idan aka ce, ni abin da nike da fahimta jama'a, duk abin da kake so ka ɗora mutane a kai, to a ga misali daga gare ka kai. Idan har ka buga misali da kanka aka ga a duk abin da kake cewa a yi kai ne a gaba, ina tsammanin wallahi ba sai ka riƙa cewa a yi ba za a yi. Amma kullum ka zo ka cewa mutane a yi kai ba ka yi, to ta ina za a fahimce ka? Da wani tunani da hankalin za a gane cewa in an yi ɗin daidai ne kuma Allah zai ba da lada? Mu dai da muke faɗa mun fi kowa yaƙini da tabbacin cewa Allah zai ba da lada akan wannan. Ina nufin malamai in general, dan ana kokawa ƙwarai da gaske, ana cewa wai malamai ba sa kyauta, malamai ba sa sadaka, malamai ba sa zakka. To ni dai ba zan ce ba sa yi ba, amma kuma tunda aka ce ba sa yi, to in ba sa yi din ne su dawo su riƙa yi. Idan kuma suna yi din, to su ƙara faɗaɗawa yadda za ta fita ta fasu ta bayyana suna yi. Wannan bariya bace, mun karanta a ayar baya ko? In tubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. An gane jama'a? A nan ƙarƙashin wannan fawaid ɗin da Muhammad ibn Salih al-Usaimin ya fitar, ya ce daga cikin hikimomi da ka iya sawa in za ka yi sadaka ɗin ka bayyana, akwai tunkuɗe zargi Cewa kai baka yi dan ka ture wa kanka wannan zargin kana yi din, idan kai wannan bariya bace. An gane jama'a? In dai a asali kayi ne don Allah ba dan a ce kayin ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu dukkan hanyoyi na samun dukiyar halas, to mu bi su mu kiyaye su, kuma duk hanyoyin da idan aka bi dukiyar da za a samu na haram ne, wallahi mu kauce musu, mu kaurace ma waɗannan hanyoyi. Gara mu rayu da talaucin mu, gara mu rayu da fatarar mu, gara mu rayu da yunwan mu, da mu je mu tara dukiyar da za ta zama na fitina da musiba da bala'i, irin wanda Allah madaukakin sarki zai kwashe mata albarka, musamman in ana ta'amuli da riba. Al'umma mu ji tsoron Allah, mu kiyaye riba, Allah ya tsare mu. Da Allah ya ce wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, wanda ya koma kan harkar riba, waɗannan su ne ‘yan wuta, za su dawama a cikin wutan. Mun ji irin taujihin da malamai suka yi, idan sun halasta cin riba ɗin ne, to wannan ya sa sun zama kafirai, don haka za su shiga wuta kuma za su dawama a cikinta. Allah ka tsare mu. Mun gane wannan jama'a. Idan kuma ba su halasta ta ba, to abin da ake nufi da hum fiha khaliduna, za su zauna zama mai tsawon gaske, kamar ba za su fita daga wutar ba, amma a ƙarshen ƙarshe dai Allah zai fitar da su in sun mutu akwai raguwan burbushin imani a cikin zukatansu. Wannan aqidar Ahlus sunna wal jama'a kenan. A ƙarƙashin tafsirin wannan ayar akwai darussa da fa'idoji. Daga ciki, darasi na farko, mun ga yadda Allah ya yi jan kunne da gargaɗi akan ta'amuli da riba, domin Allah ya kamanta, ya misalta mai cin riba ɗin da wanda shedan yake buge shi da cuta ko ciwo na farfadiya ko kuma na aljannu. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta biyu, lallai duk wanda yake ta'amuli da dukiyar riba, to za a jarabce shi da wani irin haɗama ya ta ci baya ƙoshi, handama da babakere ya ta tarawa baya ganin suna yawa, ya kamo can, ya kamo can, ya tattaro can, ya babbake can, ya tare can, ya tara duk shi ya kwashe, amma kuma har yanzu yana nan yana nema, ya fi ka nema kai da baka da kosisa. Allah yakan jarabce su da irin wannan. Allah ka tsare mu. An gane? Za mu gane haka inda Allah yake cewa la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Ai wanda ya taso daga bugun shedan wani irin fagauniya ne baya yi. Yanda ka san bugagge wanda ya sha giya haka zai riƙa maye yana tangade, ya bi can, ya bi can, ya bi can, komai ya samu kamowa zai yi. Haka ne? To haka mai ta'amuli da riba yake. In ya tashi neman riba a haka zai riƙa kwaso komai, a ƙarshe a hakan zai ɗauko abin da zai zama halakarsa. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta uku, wannan ayar ta tabbatar mana cewa ashe shedan yana buge ɗan adam, yana shiga jikin mutum. An gane? Waɗanda suke cewa ƙarya ne shedanu ba sa shiga, aljannu ba sa shiga jikin mutane, Malam Usaimin ya ce la ibrata bi qawli man ankara zalika min al-mu'tazila. Zancen waɗanda suke inkarin wannan cikin masu aƙidar mu'tazilanci, wannan ba abin akalla ba ne. Me yasa? Wa ghairihim, da ma waɗanda ba mu'tazila ba masu aƙidar wai aljannu ba sa shiga jikin mutane, ya ce kar ku saurare su, ba abin a daga kai akalla ba ne. Wa qad ja'ati sunnatu bi isbati zalika, domin sunna ta zo ta tabbatar da cewa aljannu shedanu suna shiga jikin mutane. Wal waqi'u shahidun bihi, kuma abin da ke faruwa a yau shaida ne da ke nuna cewa tabbas aljannu suna shiga jikin mutane. Ko ba haka ba ne jama'a? Suna shiga ko ba sa shiga? Suna bigewa ko ba sa bigewa? Malam Usaimin ya ce wa qad qassama Ibn al-Qayyim rahimahullahu fi Zadil Ma'adi as-sar'a ila qismaini. Babban malami Al'allamatu Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa a littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, ya kasa farfadiya gida biyu. An gane? Sar'un bitashannujil a'sabi, akwai farfadiya wanda wannan yana faruwa ne daga fisga na jijiyoyi, sai ka ga mutum yana abu kamar farfadiya, yana faɗuwa, yana yin duk irin abin da mai farfadiya yake yi. Akwai irin wannan ko kuma bai da alaka da aljannu kwata-kwata. Eh, akwai irin wannan tashannuj ne kawai na asab, jijiyoyi ne kawai, kamar irin convulsion da mata suke yi a lokacin da suka zo haihuwa, ana kiran shi tsinkau ne ko? Eh, tsinkau tsinkau, wannan ba farfadiya ba ce? Kamar wani sabon tsarin malaria da ya shigo a yanzu, kaga mutum yana fiffisga, ya fita hayyacin shi, bai san inda yake ba, yana sassan darewa, yana miƙewa, yana zubar da kumfa a bakinsa kamar mai farfadiya. Wannan yana da alaka da aljannu? Malaria ce fa. Wa ya taba ganin irin wannan malariyar? Eh, ya taba yi ko? Allahu akbar. Ni ma farkon fitowan abin, farkon faruwan irin wannan malariyar, akwai wata yarinyar gidanmu, jika take a wurin mahaifiyata, mahaifiyata take riƙe da ita. Ni fa na dawo ne kawai daga an taru ana ta shaƙa ma yarinya irin wannan abin da ake shaƙawa na maganin aljannu. Yarinya ta miƙe ta sandare, ana ta karatu, ana ta kiran sallah, ta miƙe kawai ta idanunta sun kakkafe. Na ce me ya faru? Aka ce kawai an ce mata ta shiga cikin uwarɗaka ta ɗauko abu, ta shiga tana fa da fitowa kawai su kawai sai aka ga ta faɗi. Ni ma sai na gamsu cewa to lallai akwai alamun aljannu a ciki. Haka nan na bar su ana ta yi, ana ta yi, na je na yi magariba na dawo, na je na yi isha, ina dawowa na ce kai mu tashi mu je asibiti. Kafin a je asibiti ɗin, na kira wata ‘yar uwa, system mu ce, nurse ce ita. Ya ce mata ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Ta ce ɗauko ta ka kawo ta. Da na ɗauke ta na kai ta, tana gani ta ce convulsion ne. Ta ce wallahi malaria ce. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An shashshaka ma yarinya maganin aljannu. Kila kun gane jama'a. To abin da Ibnul Qayyim ya faɗa gaskiya ne. Akwai wanda yake faruwa farfadiya ce sosai ga ta nan, amma kuma ba ta da alaka da aljannu. Idan akwai ma'aikatan harkar lafiya, ga liman Malam Basir can na hango shi a tsawon ƙarshe, za su iya mana bayani, sun haɗu da kyasa-kyasai irin waɗannan da yawa. Haka ne ko ya liman? Haka ne? Ai ban ji ba. Na'am. Wannan kenan. Sai na biyu, tsari na biyu shine wanda yake faruwa daga bugun shedanu aljannu. Malam Usaimin ya ce, Ibnul Qayyim ya ce shi irin wannan farfadiyar da bai da alaka da aljannu, wa hadha yudrikuhu al-atibba'u, likitoci su za su gane wannan kuma su za su ɗauki matakin magance shi. An gane jama'a? Yace wa yuqirrunahu, kuma likitoci sun tabbatar akwai irin wannan ɗin. Kaga tun zamanin Ibnul Qayyim fa, tun fa shekarar hijira tana da 700, sama da shekara 700 yayi wannan maganar. An gane jama'a? Allah ya datar da mu.
Wa yu'alijunahu, suke bada magani a wannan, bima indahum min al-adwiya, da irin abubuwan da ke wurin su na magunguna. Wasani, nau'i na biyun, as-sar'u, farfadiya. Sar'un min ash-shaytan, akwai farfadiya da ke zuwa daga shaytan, daga aljannu kenan. Wadhalika la ilma lil atibba'i bihi. In ka ɗauki irin wannan ka kai ma aljannu, ba abinda za su iya, ba su san komai ba akan wannan. Likita ba abinda zai iya yi wa wanda aljani ya bige. Kai, Allah buwayi. Wato ka fahimci shari'a sai ka zauna lafiya. Kaga idan abin da ya shafi harkar likitanci ne, karka ce ruka za a yi, a ta shaƙa mara lafiya maganin aljannu, zai ƙara bugar da shi ne, dan ba aljannin. Idan kuma harkan abin da ka ce kai ina ba wani harkan maganin likita, akwai jama'a, akwai malam, duk ustazancin ka dai baka kai Ibnul Qayyim ba ko? To shi ya faɗa Azadul Ma'adi ɗin shi, ku je ku duba littafin shi Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, da ake kiran shi Adda'u wad Dawa. Yana daga cikin Zadul Ma'ad ɗin aka cire shi mujalladi guda aka fitar da shi saboda harkar likitanci ne a ciki. Mun gane jama'a? Shi da kanshi yake faɗa, ya ce irin wanda yake yana da alaƙa ne da tashannuji na asab, fisga ne na jijiyoyi, to irin wannan likitoci kawai su suke da hanyar ɗaukan masa mataki. Mun gane jama'a? Dan haka kai ustazu, in irin wannan ya faru, maza akwai yaro ko yarinya asibiti, a kai su asibiti. An gane? Sannan kuma akwai wanda shi yana faruwa ne ta hanyar shedanu, kai kuma ɗan boko karka ce a ɗauke shi a kira daktawa ne, ai sai ka yi. Wallahi komin likitancin shi ba abin da zai iya yi. Zai zo ya gama gwaje-gwajen shi da binciken shi, ba zai gane komai ba. Zai ba da magungunansa, ba za a warke ba. Irin wannan abin da ake yi shine abin da malam ya gaya mana a nan. An gane jama'a? Ya ce wa zalika la ilma lil atibba'i bihi. Irin wannan na bugun aljannu, na shafan aljannu, likitoci ba su san komai akai ba. Wala yu'alaju illa bil adwiyati shar'iyya. Shi kuma ba a magance shi sai da magunguna irin na shari'a, ka qira'atil Qur'an, kamar karatun Alqur'ani, wal ad'iyati nabawiyyati alwaridati fi dhalik, da addu'o'i da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna magana a wannan fagen. An gane jama'a? Fa'ida ta huɗu, mun ji dalili da yasa waɗanda suke cin riba ba sa tashi, ba sa miƙewa sai irin wannan miƙewa, kam la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Me yasa Allah ya musu wannan ukubar? Domin sun ce innamal bay zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Domin su suka faɗa suka ce wai ai cinikayya ɗin kamar riba ce. Suka juya abin, sai Allah ya juyar da kwakwalansu ya kuma juyar da tunaninsu. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta biyar, mun ji yadda su waɗanda suke kan ɓata, duk wanda baya kan daidai yakan zaƙe ya wuce gona da iri domin ya kare rashin daidai ɗinsa. An gane jama'a? Mun gane kuwa? Idan akan gaskiya kake, gaskiya ba ta neman ado. Amma wanda ya san ba akan daidai yake ba, zai shiga ya fita, zai hana kanshi bacci da sukuni domin ya ga wannan ba daidai ɗin nashi ba, sai ya barrantar da shi.
Ta ina za mu gane haka a wannan ayar? Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba. Kaji ko? Wai da suka tashi dan su kare riba, sai suka ce to ai kasuwancin ma kamar riba ce, cinikayya kamar riba ce. Kaga zakewa ko? Ba ma wai su ce ai ribar kamar kasuwanci ce, yadda ake kasuwanci haka ake riba. A cewa suka yi ai kasuwancin kamar riba ne, yadda ake yin riba haka ake kasuwanci. Kaga sun mai da kasuwanci shine asali. Mun gane jama'a? An fahimta? Allah ya tsare mu. Fa'ida ta shida a wannan ayar, mun gane cewa umurni da hani duka na Allah ne. Annal hukma lillahi, inil hukmu illa lillahi. Allah shine yake da haƙƙin halastawa ko haramtawa. To tun duk abin da Allah ya haramta ko ya haramtu wallahi, kuma duk abin da Allah ya halasta ya halastu, ba wanda zai iya haramta shi. In ma mutum ya haramta to ya kafirta. Allah ya tsare mu. Za mu fahimci wannan yadda Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da martani akan waɗannan mutane da suka ce innamal bai'u mithlu riba, sai Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halasta cinikayya ya kuma haramta riba. Mun gane jama'a? Allah ya datar da mu. Kamar a nan wurin Malam Usaimin ya ce fa ka annahu qala, kamar Allah yana cewa ne laysal amru ilaikum, al'amarin fa ba a hannunku yake ba, wa inna ma huwa ila Allah, al'amarin yana hannun Allah ne, shi yake da hakki na halastawa ko kuma haramtawa. Abinda ya halasta ya halastu, abinda kuma ya haramta ya haramtu. Allah ya datar da mu. A wannan ayar za mu gane cewa tsakanin kasuwanci, cinikayya da riba akwai bambanci, domin duk abin da suke Allah ya raba su, to wallahi ba ɗaya suke ba. An gane? Fa'ida ta takwas, duk abin da mutum ya samu ta hanyar dukiyar riba kafin ya san haramcin, to wannan halas ne shi a wurinsa. Sharaɗin dai shine ya zama ya tuba. In ya tuba, abin da ya tara ta hanyar dukiyar riba ya ci halas ne, amma daga nan kar ya sake yin wannan harkar. An gane? Domin Allah ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Fa'ida ta tara, idan mutum ya tuba daga riba, akwai kuma raguwar wata dukiya ta harkar riba da bai karɓa ba, to wannan dukiyar haramun ce ya karɓe ta. An gane kuwa? Mun gane? Idan mutum yana harkar riba, ya ji wa'azi ya ce ya tuba, gashi akwai wata miliyan 500 kuma hanyar harka ce ta riba, to haramun ce ya karɓa. Idan ya karɓa ya yi irin abin da Hausawa suke cewa tuban muzuru. Ga kazar mutane a baki yana taunawa yana cewa ai na tuba da cin kajin mutane. An gane jama'a? Mun fahimta? Allah ya shiryar da mu. Domin Allah ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, sai ce fantaha, idan ya bari daga nan ya yanke ya datse, shine daga cikin dama sharuɗan tuba, wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, kamar yadda malam mai ahlari ya kawo ko. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta 10, mun gane tausayi da rahama da jin kayin Allah madaukakin sarki yadda yake saukarwa zuwa ga wanda ya ga dama a cikin bayansa. Domin Allah ya ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa. Da Allah ya ga dama, tunda hanyar da ka bi ka tara ta hanya ce haramtacciya, sai Allah ya ce ko bayan ka tuba din haramun ne ka ci wannan dukiyar. Zai iya ko ba zai iya ba? Amma saboda tausayi sai ya ce a'a, da dai kayi harkar baka sani ba, yanzu kuma ka sani, to wanda aka tara a baya shikenan laka, ka ci wannan naka ne.
Amma kar ka sake yin harkar. Ya wannan ba tausayi ba ne, rahama ce ta Allah madaukakin sarki. Fa'ida ta 11, mun ji yadda Allah yake gargaɗi da jan kunne akan komawa zuwa ga harkar riba. Duk wani abu da ka riga ka tuba, ka san ba daidai ba ne, ka tuba ka bar shi, to kar ka yadda ka koma zuwa gare shi. Domin Allah ya ce wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wanda yadda ya koma kan harkar ta riba bayan ya gane da ya ce ya tuba, kuma yanzu ya ce tuba ta tashi, to waɗannan su ne ‘yan wuta, za su dawwama a cikin wutan. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta 12, lallai dole a riƙa tsoratar da mutane kada su saki jiki, kada a shantake. Idan ka tuba, idan mutum ya tuba daga cin riba, to kada ya saki jiki cewa tunda an ce wanda aka yi a baya wannan shikenan an yafe, ya zama akwai wata dukiyar da bata zo hannu ba ya aika ya ce to a kawo, ai wannan tana cikin wanda aka yi a baya, daga wannan dai shikenan. A mun gane jama'a, Allah ya tsare mu. Fa'ida ta 13, Allah ya nuna mana girman laifi da ke cikin riba. Tunda laifin ya kai Allah ya ce wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khaliduna. Wanda ya koma, waɗannan su ne ‘yan wuta, za su dawwama a cikin wutar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce riba tana da ƙofa 70 da wani abu. Mafi ƙarancin riba, mafi ƙarancin riba a wurin zunubi shine mutum yayi zina da mahaifiyarsa. Ya kuke gani? Hadisin Jundub ya inganta a Sahihul Bukhari na mafarkin da yayi yake ba da labari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar. Daga cikin labarin da ya bayar yake cewa a mafarkin sai ya ga ga wani kogi ana tafiya da shi ne, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari. Ya ga ga wani kogi nan, kogin jini, ga wani nan yana tsakiyan kogin jinin, yana ta iyo da yankayi, yana son ya fita. Sai ya zo daidai baki-baki, ga wani nan shi kuma ya tara manya-manyan hoge, manyan duwatsu a gefensa. Sai ya zo dab da bakin gabar kogin, sai ya ɗauki wannan ƙaton hoge ya jefa mishi a baki. In kuma aka jefo dole sai ya buɗe bakin, kuma hogen ya shige bakin ya haɗiye, sai ya koma tsakiyan wannan kogin jinin. Ya sake tasowa, annabi ya yi tambaya ya ce suwaye waɗannan? Aka ce mishi ai masu cin riba kenan. Idan muna neman wasu hadisai ɗin mu koma tafsirin Ibn Kasir a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Wasu hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mai cin riba idan aka tashi daga kaburbura, shi fa zai tashi ne da cikin shi ya kai girman gida. An gane jama'a? Ya kai girman gida. Idan ya tashi yana son ya tafi kawai sai cikin ya ja shi nan, ya kifar da shi ta can, ya ja shi can, ya kifar da shi ta can. Shine la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Ashe kaga dai cin riba mummunan zunubi ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu ya kuma tsare mu. Kuma da wannan fa'idar za mu kwana insha Allah. Dan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe sai mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mu, ya nuna mun daidai ɗin a inda yake, taimake ni ya bani ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.